Babban abin da yake bata min rai, wai sai a ce wai Katsina wai tsaro yayi sauƙi. Hidimar tsaro ta yi sauƙi a Katsina, an yi waye, an yi waye. Jama'a, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Malam Dikko Umar Radda, idan har abin da kake faɗi na cewa Allah, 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 duk sanda zaka yi magana ka ce Allah a bakinka, wallahi idan Allah kake yi wa, to ya kamata a ce wa'annan labaran da press releases ɗin nan da kuke fitarwa, to ya kamata ka dinga faɗin gaskiya tsakani da Allah na abin da yake faruwa a Katsina.
Tun bayan mummunan harin da aka kai wa masallata a jihar Katsina, al'umma musamman daga jihar Katsina ke ci gaba da kiraye-kiraye wa gwamnatin jihar Katsina da ta matsa ƙaimi wajen kawo ƙarshen wannan matsala. Wannan mata ita ma ta irin wannan kira tare da kuma yin suka mai kaushi wa gwamnatin na jihar ta Katsina kan matakin da ta ɗauka kan wannan lamari.
Mun tadda wasu SS ɗinka a wani gari, shi kuma ba garin Mantau bane ba. Karfi nake tunanin sunan garin. Sun je za su yi rabon masara da 5,000. Suka yi suka yi ma cameraman ɗina ya tsaya ɗaukan musu abin, ya ce ba wanda aka aiko shi kenan ba. Muka wuce muka yi tafiyan mu. Wai mutumin da za ka je gari ka ga an kashe mashi uwa, an kashe mai uba, an kashe mai 'ya'ya, an kashe mai mata, an kashe mashi ƙanne, an kashe mashi yayye, wai ka je zaka bashi tallafin masara da 5,000. Shi ma wallahi cewa suka ba za su iya ƙarasa garin ba, wai 'yan garin aka kira su zo su karɓi tallafi. Wannan wani irin rashin imani ne ma zan ce. Wai yanzu an zo ana cikin wannan abin, abin da mutanen ƙauyen nan suka ce cewa suka yi, wallahi abin da suka sani mutumin da aka kashe ya fi mutum 40, wanda ma suka gina rami suka rufe su a lokaci ɗaya suka ce ya kai mutum 20 da wani abu, saboda gawar ba ta iya separating, wannan ba hannu wannan. Wallahi jikin gini kwakwalwan mutum saboda zafi an banka mashi wuta a silin, ya sako da ya sako dan bindiga ya saka bindiga ya harbe shi. Bala'i ne kala-kala. Ka ga gawa ƙaramin yaro, har yanzu kasusuwa da tokan da yake garin nan na mutane har yanzu yana nan. Kuma su da bakinsu suka ce ba wanda ya zo daga gwamnati. Sun ce sun yi kira, sun yi kira, sun yi kira, sun yi kira, ba wanda ya zo. To na yi understanding cewa eh, in sun yi kira ba wanda ya zo, akwai abin da ya faru. Ai ko mu da za mu je, ai mun ɗauki 'yan sanda sun raka mu. So it's not necessary. Na san wannan ko da ake cewa wai issue din federal government ne, wane ne, wane ne, shi gwamna bai da iko da 'yan sanda ko waye, kawai yana da access to ko da 'yan community watch ɗin nan ka aika musu za su ji daɗi, malam gwamna. Amma ka ban mutanen nan wai sai a aika musu da tallafin masara da 5,000. Dan Allah, waye za a kashe uwarsa, a kashe matarsa, sannan ya zo ya anshi tallafin 5,000 da masara? Kuma wai yanzu wai an zo an numfasa bayan fa wa'annan mutane 45 da aka ce an kashe, da suka ce an kashe masu, an ɗauki mutum sama da 60 an yi kidnapping ɗinsu. Wallahi cewa suke, "Dan Allah ku zo ku fita daga garin nan, ku zo ku fita daga garin nan, ku zo ku fita daga garin nan," saboda sun san abin da yake faruwa. Billahi azim, babu ɗan community watch, babu ɗan vigilante ko ɗaya akan hanyar garin nan, babu. Fayau garin yake, ba kowa. Mutanen nan suna cikin bala'i da tashin hankali. Ka ga mace tana cewa ita da ma kashe ta aka yi ta huta. Haba, kuma haka kwanta ka yi bacci gwamna kana kiran Allah. Wallahi inda Allah da kake kira da gaske ne, har cikin zuciyarka akwai Allah, to mutanen Katsina suna bukatan ka. Yanzu ne ya kamata ka fito ka tsarkake niyanka, kai musu abin da ya kamata. A ce yanzu wannan bala'in ya faru, wai kuna zuwa kuna siyan tablet, wai ana rabawa malaman makaranta. Ina mutumin da matsalar tsaro ta addabe shi, wai ta ina za yanzu makarantun ƙauyukan ma wai diya suke? Ya makarantun suke? Duk sun gurgure, ba in ilimin ba zai yiwu ba. Kai ko 'yan cikin garin Katsina yunwa ta addabe su, ba kowane yaro bane bai ke zuwa makaranta. To ballantana garin da za a ce bandit sun matsa masu, ta makaranta suke yi? Yanzu waɗanda suka je suka gudun hijiran nan na 'yan garin Faskarin nan da suka tafi Bakori da suna nan zuba a primary school. Wallahi su ma na je wurin su suka yi ba wanda ya zo daga gurin gwamnati. Har yanzu Katsina ba mu da official IDP camp, kuma sannan akwai abandoned projects duk ga su nan. Wannan wani irin abu ne? Wallahi gwamna, yadda ka ce kai kana son gaskiya, ga gaskiya nan muna faɗa maka. Idan wa'annan abubuwan ba su shiga, ba su tafiya kunnen ka, ka ce kana social media, Allah ya sa ka ci karo da bidiyo ɗina, ko ni ya maka sharing, ko ni da kaina in yi maka sharing. In dai gaskiya kake so, wannan ita ce maganan gaskiya. Mutanenka suna buƙatar taimakonka.
In dai Allah da kake faɗi da gaske ne, zuciyarka da gaske ne, a tsarkake take, to in aka gaya wa mutum gaskiya baya jin haushi. Abin da ya kamata shine ya gyara.
Bayan wannan magana da ta yi dai, tuni dai jami'an gwamnatin na jihar Katsina sun fara kwankwasa ta, domin ta bayyana cewa tuni wata daga cikin jami'an gwamnatin na jihar Katsina ta tuntuɓe ta akan cewa ta janye waɗannan kalamai nata da ta yi, sannan ta mai da hankali kan gwamnatin tarayya, domin a cewar ta ai gwamnan na jihar Katsina yana iyakan bakin ƙoƙarinsa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Jiya na yi wani bidiyo akan gwamna Dikko Radda. So akwai wacce ta mun response a cikin SS ɗin shi. Ta ce mun wai gwamna yana iyaka bakin ƙoƙarin shi akan abin da yake faruwa, saboda haka I should call on the federal government, su suke da alhakin yin abin da ya kamata. So shine nake so in ƙara yin sharhi akan abin da na ga ya dace ko kuma abin da mu muke ganin cewa zai zame mana mafita. Daga farko a cikin bidiyo ɗina baki da inda na ce gwamna baya ƙoƙari. Rather na yi kiran shi na ce mishi ya ji tsoron Allah da abubuwan da suke faruwa. Kuma sannan a cikin abin da na faɗa na ce mutanen da aka kashe a garin Mantau ba mutum 13 ba ne ba, kamar yadda gwamnati suka sako press release su suka ce mutum 13 aka kashe. Kuma abin da yasa ba za su gane mutum nawa aka kashe ba, saboda ba ma su ji ba. Ba su je ba, saboda haka ba san abin da yake faruwa ba. Kila a lokacin da wannan abin ya faru, inda a ce gwamna ya aika ki kin je, ko kuma ya aika wasu mukarraban shi sun je. Kin fahimta? To da haka bata faru ba, da ba a samu wannan sabanin zancen ba. So zan ƙara maimaitawa. Wannan 500,000 da kuka je kuna rabawa, an ƙona gidaje aƙalla gida 20 na ƙirga wanda aka ƙona. Kuma wannan gidan wasu irin yadda gidan karkara yake, ba wai kawai a ce nan gidan mutum ɗaya ba ne ba, a'a, in ka shiga nan gidan akwai ƙani, nan akwai wa, nan yana da mata ɗaya, nan yana da mata biyu, nan yana da mata uku. Irin gidajen da aka ƙona kenan, sai na ƙirga 20. To yanzu a irin wannan gidan kun je kuna ba su 500,000, dan Allah ku gaya mun me za su yi da 500,000? Shin 500,000 ɗin nan kayayyakin su da aka ƙona za su siya? A'a. Ginin gidan za su ƙara maidawa? A'a. Abincin da za su siyan ma 'ya'yansu? A'a. Kuɗin magani asibiti wanda aka rauna, me za su yi da 500,000 ɗin takamaimai? Kin ce I should call on the federal government. Of course federal government tana da nata haƙƙin, amma kuma karki manta gwamna duk ɗaya yana da nashi haƙƙin. Idan ya san cewa ba zai iya ba, me yasa ya fito? Ya san ba zai iya ba, me yasa ya fito? In ba ku san criticism, dan me yasa ya fara siyasa? Sai da criticism. Kuma muna yi mashi ne ba dan ba mu san shi ba, muna mashi ne saboda muna son shi. Shi kadai Allah zai tayar ya tambaya. Mu yanzu da muke gaya mishi ya ji tsoron Allah, wallahi gata muke yi mashi. Idan har federal government ce take da alhaki, dan me yasa ake banka muku kuɗin security kuna ci? Yanzu wannan 500,000 da aka je ana rabawa waɗanda aka ƙone musu gidaje, gida 20, dan Allah ku faɗa min miliyoyi ko kuma biliyoyin kuɗin da ake cirewa ana aikin banza da su. Ku gaya min wa'annan kuɗin aka ba su ba za su ji daɗi ba? A garin Mantau ba su da wata tsayayyen makaranta, ba su da asibiti, ba wani asibiti wanda yake functioning, saboda wasu wa'inda aka raunata kafin lokacin da za a fito da su daga garin, saboda mota dai ba ta zuwa, mota ba ta zuwa. Mashinan da suke samu su fito da su cikin gari, 'yan bindigan sun kwashe, masu lafiya wanda ba za su iya ɗauka ba sun ƙona. To kuma sannan inda a ce akwai irin wani healthcare na a zo a gani, da anan za a yi treating ɗinsa. Amma ɗan uwa ya ce yana ganin ɗan uwan shi yana kuka, yana wani ka taimake ni, haka zai bashi ya mutu, saboda babu ta inda zai fito da shi wannan sarƙaƙiyar lungun. Da kin je garin, ko kuma da su wa'inda suka ɗauke ku aiki sun tura an je garin, to da da daɗi. Tun da aka yi wannan abin, after attack ɗin da DPO ya je, aka yi kamar minti 30 kawai ya tattara kayan shi ya taho. Sai shi mai garin, ina ne ma, Karfi ne ko me, ina confusing da sunan local government, shi kadai ya je ya musu gaisuwa. Shin dan Allah dan Annaba, an yi wa mutum irin wannan abin da ya faru, ku gaya mai, in ka je kai mashi ka jajanta mashi ba zai ji daɗi ba? In ka je ka jajanta mai ba zai ji daɗi ba? Eh, amma ina gwamna yake? Bai nan, ya tafi ƙasashen waje. Deputy shi baya nan abin ya faru. Muna da commissioner internal security, ya je? Bai je ba. Ku da kuke makarraban dukkan SS ɗin shi da duk wani wanda ya kamata, duk ba manya ne a Katsina, SS nawa yake da su? Dukkan ku kun je kun jajanta? Ba ku je ba. Saboda haka magana dole ne mu yi. Mutanen garin Mantau abin da suke so shine a sympathizing da yanayin da suke ciki, na farko. Na biyu kuma kan wannan bala'in da ya same su a kai masu ɗauki, saboda suna buƙatar ɗauki. Ba mu magana sai da fact, ba mu magana sai da fact. Duk lokacin da abu irin haka zai faru, za mu je za mu bincika, za mu ga abin da ya faru, kuma sannan za mu yi adalci, za mu faɗi iyakar abin da ya faru.
Ba za mu ƙara ba, saboda mun san cewa akwai Allah. Za mu tashi tsaye ranar alkiyama, za a yi mana shaida, za a mana hisabi tsakanin da ni da duk idan har akwai wani abu wanda ne masa kazafi ko kage. Gaskiya za mu gaya mai akan abubuwan da yake faruwa. Ya kamata a ce yana nuna concern ɗin shi, ba a baki bane ba abin. Mu ga action, mu ga action. Eh, federal government tana da haƙƙi, amma shi ma yana da haƙƙi. Me amfanin state police din da ake yi? Me amfanin state police? Nan aka cire miliyoyin kuɗi aka yi training ɗin 'yan community watch. To ko 'yan community watch ɗin aka ɗan kai musu, ba za su ji daɗi ba? Jama'a, da me za su ji wannan 'yan garin Mantau ɗin? Eh, da me za su ji na Allah da Annabi? Wannan bala'in da ya faru da su, muna gani fa ana abubuwa fa suna faruwa. Gwamna yana tura mukarrabai, shi ma yana zuwa da kanshi akan silly silly abubuwan da ba su taka kara sun karya ba, sai wannan babban abin da ya faru. Kuma in mun kira federal government, to abin da kuke boyewa, kuna cewa an samu tsaro, an samu tsaro, ta ina federal government za su gane cewa akwai matsala su shigo cikin abin? Things are happening in Katsina. Ba za mu shiru ba. In an yi magana ku ce wai a shiru, a shiru, a shiru. Duk wanda ma yake tunanin cewa wai a shiru ko kuma wani abu zai faru, kowa zai mutu. In mun mutu, lokacin mu ne yayi. Su ma waɗanda za su yi farautar mu ko kuma wani abu, su ma ba za su tsaya gadin duniya ba. Dole za su tafi, kowa zai tafi. Kuma in abu yana faruwa, shine ka tsaya ka duba kai hankali da hankalinka ka gani shin me kai kaga cewa ka kawo gudunmuwa akan wannan. In ba za ka iya ba, sai ka shiru, sai kai addu'a. To mu za mu yi addu'a, kuma sannan za mu fito, za mu faɗi abin da yake faruwa. Ba ƙiyayyar gwamna muke yi ba, abin da ya mana da za mu tsane shi ko kuma da za mu ƙi shi. Wannan ita ce asalin soyayya, shine in kai ba daidai ba a fito a gaya maka. Ina tura maka waɗannan sakonnin ne duk waraɗa, saboda idan baka san abin da yake faruwa ba, mu mun gaya maka abin da yake faruwa. Idan har SS ɗin da ka ɗauka wurin su 100 da wani abu ba sa faɗa maka me ke faruwa, this is what is happening in Katsina. This is what is happening in your state. You are supposed to take action. Ba maganar yawace yawace bane ba. Maganar yawace yawace a batta. Wannan kuɗin yawon da kake yi, inda zuwa kai aka saka su a cikin garuruwan nan, aka saka su, aka tallafi rayuwarsu, duk da ya fiye mana alheri ga baki ɗayan mu. In an yi magana a ce ana neman investors, ba investors muke nema ba, zaman lafiya muke nema jama'a. Zaman lafiya muke nema, ba investment ba, saboda ba wanda zai zo ya investing a garin da tsaro bai ishe shi ba. So za mu kira federal government, wannan dole na ma haƙƙin su ne, tunda har muka zaɓe su, tunda kuma akwai federal government, dole za mu kira su. Amma in kuna ɓoye abin da yake faruwa, ta ya za a yi a gane cewa muna da matsala har a zo a taimake mu? So this is it. Wannan 500,000 da kuje kuna raba, maganan, in fact, maganan banza ce ma wannan 500,000 ɗin. Mutum ya abu ya faru da shi, baka je ka jajanta mishi ba, sai ka kana ɗauko ta 500,000 kana bashi. Mutumin da aka yi wiping entire family din shi, ka ɗauki 500,000 ka bashi, ta ina zai fara? Haba jama'a, ana maganan makarantu, ana maganan asibiti in za a ceto rayuwar mutum. Yanzu wannan sarƙaƙiyan ƙauyen, dan Allah dan Annabi, a ce babu wani gogaggen asibiti, shin in abu ya faru da su? Gashi na sai dai barin mutanen suka suna mutuwa, so da ba su da yadda za su yi da su. This is not about kiyayya ko kuma about siyasa, this is about gaskiya. Gaskiya, in dai har yana son mutanen Katsina, in gaskiya ne yana son mutanen Katsina, dan wannan maganganun bai kamata a ce yana bata mashi rai ba ko yana mashi zafi, ko ku da ake son a magyara yana yi muku zafi. A'a, sai ku fito duka, sai a tattaru, sai a ga wace irin gudunmuwa za a bayar. Wannan shine mulki na gaskiya, shine adalci.